Boko Haram. Shi sa ina faɗa, akwai wanda suke dawa wai su Tijjanawa ne da iza da Shi'a. Shi'a su mutane na shazi. Ko yanzu zance tsakanin Iran da Amerika, 'yan tarkace wasu 'yan Shi'a nan sun mai da shi kamar Iran nasu ne, ba na sauran musulmi ba ne. Duk bayani kake ba shi na gabansu ba. To kuma addinin Iran ma ba san shi ba, ba su da akida shi an ce tarkace ne, ba san komai ba. A'a, addini ba na Iran ba, addini na Allah ne. Saka malami na da ya gama karatu, ba yanda za a zai saurari wani dan Shi'a nan da zanga-zanga da shirmen da ake a titi iki Iran. Zai faɗa na abin da yana ganin zai taimaka addininsa da addinin mutanen Iran. Iki mutanen Amerika, iki mutanen Isra'ila. Don Isra'ila ban da makiya irinsu, nassan Kur'ani ne. Allah ya ce su ne a shaddin nasa adawatan a kanmu. Sau aka bayan da zan daidaita Isra'ila da mutanen Iran, ba zan taɓa daidaita su ba. Duk yadda zaka karanta karatun ka yi, duk abin zaka faɗa ka na san son zuciyanka ne. Iran musulmi ne, akidansu akwai gyabu, akwai kafirci a ciki, amma namu ne. Sun ce la ilaha illa Muhammad rasulullah, suna da kurakuransu, gyaran su za mu yi. Amma Isra'il ba sa son addinin mu, ba sa son manzon Allah. Allah kuma ya nuna karara cewa a sharrin nasu ne bisiga tafdil. Ka zo kana ta shirmin ka, zan sauraren ka ne, ra'ayinka ka tafi can. Ko Iran suna da kafircinsu, amma su yarda su musulmi ne. Ba zan fita da su cika addini ba. Kuma mu da su mu sha ce su da Larabawa, Allah shirye su baki ɗaya. Da Larabawa Khalij da su baki ɗaya, muna so Allah shirye su, gabanni ne, Allah Ubangiji daidaita fahimtar su. Amma wallahi Amerika da Isra'il ba zan taɓa son su ba shi duniya tashi. Ba za a taɓa hada su da shugabannin Larabawa ba, da taɓa hasu da kuma Iran. Iran akidansu ne yadda suka gina shi, za su kimu tunda kan daidai sarafiya muke, suna muke, ba za su so mu ba, amma muna fata mu shirye su. Ma wani ma baya so a ce wai kaman Iran da waɗannan tafiya su daina. Ka fada ma Allah tashin kiyama ka ce Iran da Isra'ila duk suke, ai ka wuce gona da iri. Su musulmi ne, suna da kurakurensu, suna da kafircinsu, kuma dole ne mu shirye su. Amma zan taɓa hada Isra'ila da Amerika ba, da Iran ba. Kuma su aka sokana suna zaune, aka zo aka dake su, sai su yi shiru. Saboda haka Allah Ubangiji ba su nasara, kuma Allah ya hada kansu da shugabannin Larabawa Khalij, Allah ya hada kansu. Mutum kar ka zage shugabanni, baka san menene ne suke tare da shi ba. Wani na nan yan shiyan namu a nan su ta zage wai Saudiya kasa ne hannun su da Isra'ila duk da su ta faɗa irin waɗannan jahilai ne, yan cici ne. Ka san miye Saudiya, ka san miye Khalij, abubuwan da suke kare na addini, har a haife ka da ya'yanka da iyayenka dubu ba za ka kai su ba. Sun yi kure, baka san su ba, ka tambaye su kakaki kowa da abin da ya hanga. Amurka da Isra'il sun zama mutane bala'i. Sai muna roƙo Allah, Allah ya masu kariya da abin da zai cuci addini ko abin da zai cuce su. Zagin su ba namu ba ne, mu masa addu'a, su ne shugabanninmu daga gaske. Kuma Iran kuma ne sa su fahimci cewa suna da dan wansu musulmi, su daina wannan mugun akida. Waɗannan tarkacen da suna ganin Iran, Salafawa ba sa sai Iran, kaiwa ba ka sa addinin ka ba, dan titi ka zo kana magana. Allah ya sa mu gama lafiya.
Taro ne mai girma. Allah ya ce la yatakallamuna, ba za su yi magana ba, illa man adina lahu rahmanu, sai wanda Allah ya mishi izini ya magana, wa qala sawaba, ko ya faɗa abin da yake daidai ne wanda ya dace da aiki na ƙwarai, ko kuma ya faɗa abin da yake na gaskiya ne, kuma magana ce mai daɗi, magana ce wacce Allah ya yarda da ita. An fahimta? To kenan ya nuna a ranar lahira ba wanda ya isa ya magana, ko sai wanda Ubangiji ya bashi dama ya magana. Daga cikin waɗanda aka ba wa dama su yi magana shine akwai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda za a zo neman ceto a lahira. Kowane annabi yana jin nauyi ya je gaban Allah ya magana da Allah, Saboda yana tsoro kar Allah ya tado da wani abin da zai zarge shi. To a ranan Annabi Muhammad shine zai ce ana laha, ana laha, ni ne nan da magana a ran kiyama, ni ne da ceto. Manzon Allah ne zai tafi gaban Allah ya faɗi ya sujuda, ya ce in yayi sujuda sai ya ce, sai Allah ya ce masa ya Muhammad irfa ra'sak, dago kanka ya kai Annabi Muhammad, washfa tushaffi, ka nemi ceto za a baka ceton duk wanda kake so. Daga nan sai Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya dago sai ya ce al'ummata, al'ummata. Daga nan sai Allah ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallama an baka ceton al'umma ka baki ɗaya, ka je ka ceci duk wanda kake so ka ceta. To shine ya ce wato illa man azina lahu rahmanu, sai wanda Ubangiji ya bashi izini ya magana wa qala sawaba. Sai Allah ya ce zalikal yawmul haq, wannan shine rana ta gaskiya. To kaga yawmul haq tana cikin ranar yaushe? Tana da cikin sunayen kiyama, tana daga cikin sunayen kiyama. Ranar mun ambaci yawmut taghabun, yawmul jam'i, sai yawmul din, sai yawmul mai yawmul fasli, sai yawmul ba'as. Sai dai ba kawo ayar barana yawmul ba'as. Sannan gashi mun sake samun wani sunan shine zalikal yawmul haq. An kira ta da yawmul haq saboda rana ne da za a rabe tsakanin gaskiya da ƙarya. An fahimta? Sai ce faman sha'a, duk wanda ya so a cikin ku, ittakhaza ila rabbihi ma'aba, to ya riki makoma mai kyau a wajen Allah, ya koma ya gyara aiki na ƙwarai domin ya komo ga Allah ya zama mai samun yadda a wajen Allah. Daga nan sai Allah ya ce inna anzarnakum azaban qariba. To nan kaga an baka zabi, in kaga dama ka gyara aikinka, in ka dama kuma kai ta yin mummunan aiki. Ibn al-Qayyim rahmatullahi alaihi ya faɗa yake cewa, ya ce idan kaga cewa aikin da kake ya dace da kwanciyar kabarin ka, ya ce ka ci gaba da yi kaka daina. Idan kuma kaga aikin ka bai dace da kwanciyanka na kabari ba, ya ce tun wuri ka canza aikinka domin ka dace da abin da zai natsar da kai a cikin kabari. To shi yasa yanzu za ga a halin da ake ciki yanzu, da za a ce kowa ya addu'a ko kuma a yi addu'a a ce Allah ya kashe kowa a halin da yake ciki yanzu, to wani sai ce a malam dai a dai nema mana gafaran Allah, ko ba ka ba? A ce Allah ya sa kowa ya mutu a halin da yake ciki, ai ba duka ne za a ce amin ba, ko ba ka ba? To kaga wanda bai ce amin ba, ko wanda yake jin cewa kai da saura, kaga yana nufin cewa bai gama shiryawa ba kenan. To kaga tittiri kenan sai ya gyara. To amma wanda ya gama shiryawa aka ce kowa Allah ya sa ya mutu a halin da yake ciki, in ya san abin ƙwarai yake yi, ai zai ce amin. Amma wani idan aka ce kaza sai ce Allah dai ya yafe mana, amma amin din ba za a iya faranta ba, sai da ce Allah dai ya yafe, wala amana addu'a kai Allah ya gafarta mana. To wannan ita ce halin da ake ciki, saboda kowa yana zargin kansa da kasawa da kuma neman abin da zai taimake shi wajen samun rahama a wajen Allah. To sai Allah ya ce inna anzarnakum azaban qariba, lalle mun muku gargaɗi dangane da wata azaba wanda take tafi kusa. Yawma yanzurul mar'u, ranar da dan adam zai ga ma qaddamat yadahu, abin da hannayensa suka gabatar. Sannan wa yaqulul kafiru, kafirai zai wannan kafiri zai ce ya laitani, a ranan kuntu turaba, zai yi burin ina ma da ya zama ƙasa bai zama dan adam ba. Abinda zai faru shine ran kiyama Allah zai tara mu gaba ɗaya, ga mutane nan sun zo sun yi layi, sai a turo aljanu su kuma su zagaye mutane. Mu kuma mun zagaye dabbobi, dabbobi suna tsakiya, mutane sai su zo su zagaye dabbobi, sai aljanu su zo su zagaye mutane, sannan sai mala'iku su zo su zagaye wa aljanu. To a rana a haka za a yi hisabi. To sai a zo tsakanin aljanu da mutane, su kaga su mala'iku ba sa cikin wayanda za a wa hisabi, saboda su ba su taɓa yin aikin sharri ba. La ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna me ma yu'maruna, su ba su taɓa aikin sharri ba, ba sa tsaba wa Allah akan umarnin da ya ba su. To kaga su ba sa cikin layin yin hisabi. Amma da mutane da aljanu da dabbobi suna cikin layin yin hisabi. Sai a zo a ɗauko mutane da aljanu a musu hisabi gwargwadon aikinsu, sai a tura wanda za a tura wuta, a tura wanda za a tura aljanna. To sai ya rage dabbobi. Su kuma dabbobi ya za a yi musu hisabi? Malam, idan har ya zama da dabba za a yi mata hisabi in ɗaya ta cuci ɗaya, tsakaninka da Allah ɗan adam zai tsira? Wai ɗan adam ko yana lissafin hisabi da yake gaban Allah kuwa? Wato ba mutane ba su san me ake cewa hisabi ba. Hisabin da ke kiyama malam, wallahi Ko da wani da ya zalunce ka, baka fata ya bata ma lokacin da zaka je aljanna. Bare a ce kai ka cuci wani, zuwa fa za a kira a ce ya ahlul janna, ya ku mutanen aljanna, babu wanda ya sai tafi aljanna da haƙƙin wani auyensa. A sake kiran yan wuta a ce ya ku yan wuta, ba wanda zai je wuta ba. Wuta fa za ka je, amma ba za ka je wuta da haƙƙin wani auyenka ba, sai ka biya wani haƙƙinsa sannan kafin a tura ka wuta. Sai an zo an gama wannan lissafin, to sai a zo kan kafirai. To su kuma dabbobi sai a ce wacce ta wanda ta zo ta soki wata, tunda akwai dabba mai ƙaho, akwai mara ƙaho. To zai yi wa kaga tsakaninsu ɗaya ta tokar ɗaya, ɗaya ta ciji ɗaya. Za ka samu kare da kare suna faɗa, ɗaya ciji ɗaya, ɗaya ta tokai ɗaya. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa dabban da ta tokar ɗaya da ƙaho, saboda ita wancan ba ta da ƙaho, sai a ranar Allah sai ce ita wanda aka tokaran ta rama, ta rama abin da wance ya mata. Idan aka gama sai a ce duka su zama ƙasa, tunda su ba su da wuta, ba su da aljanna, su ramuwa za su yi. To sai a ce dabbobin su zama ƙasa. Shine a ranar su kuma kafirai idan suka ga ana mai da dabbobi ƙasa, to tunda sun san su ba su aikata aiki na ƙwarai ba, sai su ringa burin ina ma da su za a mai da su ƙasa. Malam, idan Allah ya halicce ka har ka kai ka mallaki hankalin kanka, an gama da kai.